الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى، وبعد. كان ابن عمر رضي الله عنهما إذا أراد أن يتعاهد قلبه يأتي الخربة فيقف على بابها فينادي بصوت حزين فيقول: أين أهلك؟ ثم يرجع إلى نفسه فيقول: كل شيء هالك إلا وجهه، له الحكم وإليه ترجعون. Dukkan yabo da kirari sun tabbata ga Allah, tsira da aminci su ƙara tabbata ga manzon tsira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka biye musu bisa ga kyautatawa har izuwa ranar sakamako. Bayan haka, ya ‘yan uwa, haƙiƙa bibitar zamani da saɓawar dare da wuni da shuɗewar kwanaki aya ce daga cikin manya-manyan ayoyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Idan aka ce aya, abin da yake zamowa shaida da alama ta abu. Allah Maɗaukakin sarki ya sanya waɗannan abubuwa aya don su zame mana abubuwa masu jan hankali, masu gamsar da mu da tabbatar da mu akan samuwarsa subhanahu wa ta'ala, da kuma gamsar da mu da tabbatar mana da cewa alkawarin da ya mana zai cika. Ubangiji subhanahu wa ta'ala, dukkanin wani abin halitta shaida ce ta samuwarsa shi mahalicci, domin wannan ita ce ƙa'ida: babu yadda za a yi samamme ya samu ba tare da mai samarwa ba. Shi yasa wani mai hikima ya ce: wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu wahidu. Duk wani abu samamme da ka gan shi, to yana nuna maka cewa ne akwai wanda ya samar da shi, kuma wanda ya samar da shi ɗin nan shi kaɗai yake, bayi da abokin tarayya, babu mai taimaka masa, babu mai gudanar da wannan halitta tasa in ba shi ba. Domin tsarin da Allah subhanahu wata'ala ya wa duniya, da a ce akwai wani wanda yake gudanar da ita ba shi ba, to da al'amuran ba za su gudana irin yadda muke ganin su ba tare da samun tangarɗa ba. Amma duniya kullum tana tafiya akan tsari guda, wanda wannan yake nuna cewa mai gudanar da ita shi kaɗai ne subhanahu wata'ala. Shi yasa ya ce: law kana fihi ma alihatun illa Allahu lafasadata. Inda a ce akwai wani ubangijin ba Allah ba da ke gudanar da wannan duniyar bayan halittar ta, da ta rushe, domin za a rinka samun cin karo na umarni. Ubangijin sama ya ce ga abin da zan yi, na ƙasa ya ce ban yadda ba, ko ubangijin gabas ya ce ga abin da zan yi, na yamma ya ce ban yadda ba. Amma duniya tana gudana ne bisa ga umarni ƙwaya ɗaya, bisa ga tsari ƙwaya ɗaya na Allah makaɗaici ɗaya ɗaya subhanahu wa ta'ala. Kuma wannan hujja ce da take nuna mana cewa lallai Allah nan mai iko ne, domin gudanar da wannan gagarumin aiki na duniya, kama daga kashewa da rayawa da azurtawa da talautawa da ɗora cuta da ba da lafiya, in ba da iko ba babu wanda ya isa ya yi shi. Ya uwa, dukkanin waɗannan alamomi na halitta suna tabbatar mana da cewa babu wani mai rai da zai wanzu, suna tabbatar mana da cewa babu wani yanayi da zai dawwama. Ana cikin yanayin zafi, Ubangiji sai ya canja shi, sai ya mai da mu cikin sanyi. Ana cikin yanayin sanyi, Ubangiji sai ya canja shi, sai ya kawo damuna. Duk wannan yana nuna mana cewa ne wannan rayuwa da kuke yi zama ne na wucin gadi, daga hali zuwa hali, daga yanayi zuwa yanayi, daga ciki ne zuwa haihuwa, zuwa rarrafe, zuwa tatata, zuwa girma, zuwa tsufa, zuwa mutuwa. Allahu alladhi khalaqakum min da'fin thumma ja'ala min ba'di da'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin da'fan wa Shayba yakhluqu ma yasha'u wa huwa al-aliyyul qadir. Allah shine wanda ya halicce ku daga rauni, daga rauni ya ba ku ƙarfi, daga ƙarfi ya maida ku cikin rauni, ya ba ku, ya ɗora muku furfura, sannan kuma ana nan ana nan zai ɗauke ku a lokacin da ya ga dama subhanahu wa ta'ala. Jujjuyawar duniya shaida ce akan haka. Jiya akwai wane, yau babu shi. Yau akwai wane, gobe babu shi. Shekaran jiya an yi wani, a yau ba a yi shi ba. Yau za a yi wani, gobe ma za a yi sabo, watan wata rana kuma kowa za ka neme shi ka rasa. Allah ya ce: inna fi khalqis samawati wal ard.
Lalle a cikin halittar sama da ƙasa, waqtilafil laili wan nahar, da saɓawar dare da wuni, wal fulki allati tajri fil bahr, da ƙorami ko manya-manyan jiragen ruwa da suke gudana akan teku, wa ma khalaqa Allahu fis samawati wal ard, da duk abin da Allah madaukakin sarki ya halitta a sama da ƙasa, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakaninsu, duk waɗannan abubuwan ayatul liqaumin ya'qilun, ayoyi ne ga masu hankali. A wata ayar ya ce inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil layli wan nahari la ayatin li ulil albab. Cikin halittar sama da ƙasa da sabawar dare da wuni akwai abin lura ga masu zurfin tunani da dogon hangen nesa. A wata ayar ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ardi wa ikhtilafu alsinatikum wa alwanikum. Yana daga cikin abubuwan da suke nuna isa da buwayar Allah bayan samuwarsa, halittar sama da ya da halittar ƙasa da sassaɓawar yarurrukanku da launin fatarku. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce wannan baki ɗaya ayatin lil alimina, abin lura ne ga masu hankali, ga masu tunani. Hakanan a wata ayar Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce wa min ayatihi khalqus samawati wal ard. Na daga cikin alamomin da suke nuna isar Allah da buwayarsa bayan samuwarsa, halitta sama da ƙasa da yayi, wa ma batha fihi ma min dabba, da kuma abin da ya baza a cikin duniya na halittu ko ina da ina. Sannan ya ce wa huwa ala jam'ihim idza yasha'u qadir. Kuma dukkan inda halitta ta bazu a duniya, idan Allah ya so tara kayansa, cikin ƙasa da minti ɗaya ya haɗa abansa a waje guda. Thumma idza da'akum da'watan min al-ardi idza antum takhrujun. Idan ya kira ku da kalma ɗaya, duk a inda kuke a surkukin duniya da lungunanta sai kun fito kun zo. Subhanahu wa ta'ala. Ya ƴan uwa, rayuwa kenan, sai mutuwa, sai kuma tashin alkiyama. Haka rayuwa take gudana. Ubangiji maɗaukakin sarki ce kaifa takfuruna billah wa kuntum amwatan fa ahyakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilayhi turja'un. To ta kaka ma za ku musanta Allah, ku kafirce masa, in kuna da hankali da tunani? Wa kuntum amwatan, da babu ku, thumma ahya fa ahyakum, sai ya zo ya samar da ku, thumma yumitukum, kuma zai zo ya kashe ku, thumma yuhyikum, sannan zai sake tayar da ku, thumma ilaihi turja'un, kuma gare shi za ku koma watan wata rana. Ya tabbata cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wailul liman qara'aha wa lam yatadabbar. Tir da wanda zai karanta waɗannan ayoyi bai ɗauki izina ba, bai shiga taitayinsa ba, bai san cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana kula yana dakonsa ba. Abu Sulaiman ad-Darani, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce inni la akhruju min manzili, yaso da dama nakan fita daga gidana, fama yaqa'u basari ala shay, duk lokacin da idona ya fada kan wani abu, ra'aitu illa ra'aitu lillahi alayya fihi ni'ma, sai na tabbatar da cewa wannan abin Allah ya yi shi ne don yi min ni'ima. Ko mara lafiya ka gani, to ni'ima ce gare ka, domin kai kana da lafiya. In ka ga wani mabukaci da abin da kai baka buƙata, sai ka san kai ma Allah ya maka ni'ima. Idan ka ga wani da nakasasshiyar halitta, sai ka gane kai Allah ya maka ni'ima, domin kila kai halittar ka bata nakasa ba. To haka haka, wannan shine tunani na magabata. Duk lokacin da ka ga wani abu, to ko shakka babu ka sani wani signing ake maka, wani jan hankali ake maka, wani sako ake isar maka. Sannan ya ce wali fihi ibra, kuma duk abin da na gani a rayuwa nakan ɗauki izina ya zame min abin lura. Hassan al-Basri ya ce tafakkuru sa'a khairun min qiyami laila. Mutum yayi tunani na minti ɗaya ko na awa ɗaya dan ya gano girman Ubangiji, ya shiga natsuwa da taitayinsa, ya fi a ce ƙiyamun laili, tsayuwar dare guda ta sallah, ba tare da tunani da hangen nesa da ɗaukan izina cikin ayoyin Ubangiji ba. Hassan al-Basri ya sake cewa alfikratu mira'atun, tintintini game da sha'anin Ubangiji da ikonsa da isassa da tabbatuwar alƙawarurrukansa da ya ga bayinsa, ko shakka babu madubi ne ga dukkan mai hankali. Turika hasanatika wa sayyi'atik, Wanda yake nuna maka ayyukanka na ƙwarai don ka gode wa Allah kuma ka ƙara, kuma yake nuna maka ayyukanka munana don ka shiga taitayinka, ka san girman Ubangiji, ka tuba ka daina. Sufyan ibn Uyayna, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce: "Idhil mar'u kanat lahu fikratun fa fi kulli shay'in lahu ibratun." In dai mutum yana da tunani, to ya sani duk abin da ya gani a duniya saƙo ne wanda ya kamata ya ɗauki darasi a tattare da shi, kuma da shi ake. Wahabu ɗan Munabbih, Allah ya ji kansa da rahama, ya ce: "Ma qalat fikratu mri'in qat", ba mutumin da zai yi dogon tunani da hangen nesa, illa fahima, face sai ya fahimci wani saƙo wanda ya shafe shi cikin ayoyin Ubangiji. Wa ma fahima mru'un qat illa alim, babu mutumin da zai fahimci wani saƙo daga cikin saƙonnin da Ubangiji yake dasawa bayansa cikin ayoyi face sai ya ƙaru da ilimi. Wa ma alima mru'un qat, babu wanda zai ƙaru da ilimi na fahimtar addinin Allah da saƙon da Allah yake isarwa bayi ta hanyar ayoyi, illa amil, face wannan ya gadar masa da aiki na ƙwarai. Annabi Isa, amincin Allah ya ƙara tabbata a gare shi, ya ce: "Tuba liman kana qiluhu tadhakkura." Aljanna ta tabbata ga wanda maganganunsa suka zamo tunatarwa gare shi ko ga waninsa. Wa sumtuhu tafakkura, shirinsa kuma ya zame masa dama ta zurfafa tunani game da ayoyin Ubangiji da makoma. Wa nazaruhu ibra, kuma dubansa ya zame masa abin lura ga dukkanin abin da ya kalla na ayoyin Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Allah ya ce yana mai aibanta wa kafirai da dukkanin wani gafalalle: "Wa ka'ayyin min ayatin fis samawati wal ardi yamurruna alaiha wa hum anha mu'ridun." Sau da dama ayoyi ga sunan burjik a sama, ga sunan burjik a ƙasa, ga saƙonni nan ta ko'ina da ko'ina Allah yana isarwa bayi, amma waɗansu suna wucewa ba tare da lura ba, ba tare da ɗaukan izina ba. Masu hankali suka ci gani gawa ne ya ishi na tsoron Allah, kuma ganin buzu a masallaci ya isa tinkiya ta shiga taitayinta, domin abin da ya kawo buzun nan shuɗewa ne na magabaciyarta, kuma watan wata rana wannan abin zai same ta. Abin da ya ci doma baya barin awai, kamar yadda masu magana suke faɗa. Malamai sukan ce: "Al-mu'minu mir'atun li akhihi, al-mu'minu man yatta'izu bi ghairihi, wal munafiqu man yatta'izu bi nafsihi." Shi mumini duk lokacin da wani abu ya faru ga waninsa sai ya zame masa wa'azi, wannan alama ce ta imani. Amma shi ko mutumin banza, fanɗararre, kangararre, duk wa'azin da za ka yi masa ba zai shiga taitayinsa ba sai har bala'in ya zo ya sauka a kansa. Allah Maɗaukakin sarki, kar ka jarrabe mu da bala'i a kawukanmu, ka sanya jarrabawar da kai wa waɗansu mu ta zamo faɗakarwa a gare mu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi gaskiya, ya ce hakika kafin alkiyama ta tashi abubuwa za su faru waɗanda suke ba su da kyan gani: gurɓacewar al'amura, taɓarɓarewar yanayi, kashe-kashe babu gaira babu dalili, zubar da jini babu gaira ba sabab, mutuwar mutanen ƙwarai. Wannan alama ce daga cikin manya-manyan alamomi da suke nuna Allah yana shirin ya naɗe ƙasarsa. Yau ya ɗauke wancan nagari, gobe ya ɗauke wancan nagari, jibi ya ɗauke wancan nagari. Manzo Allah ce: "La taqumu as-sa'atu hatta idza lam yabqa fil ardi man yaqulu Allah Allah." Alkiyama ba za ta tashi ba sai Allah ya kwashe mutanen ƙwarai, ya bar tantagaryin mutanen banza wanda daidai da sunan Allah ba sa kira. A wani hadisin ya ce: "La taqumu sa'a illa ala shiraril khalq." Alkiyama ba za ta tashi ba sai akan ashararan mutane. Shi yasa dukkan mai hankali da tunani, dukkan yadda ka kai da son ka rayu, ka kiyayi lokacin tashin alkiyama yayi kana da rai, bala'i ne da tashin hankali. Manzo Allah ya ce alkiyama ba za ta tashi ba sai mutum ya wuce ta kabari, ya tsaya ya kuka a kan kabarin, ya ce: "Ina ma ni ne nake cikin kabarin nan?" Kuma ba fa mutumin kirki ba ne, shi kansa mutumin banza ne, amma bala'i ya gara shi, duniya ta gara shi. In ban da bala'i da tashin hankali, a ce malamin makaranta da yake koyar da ɗalibi shi zai yi kidnapping ɗaliban akan kuɗi naira duk miliyan 6. Yarinya bata ci ba, bata ji ba, bata taka ba, bata ɓarar ba, ɗaliba, amma malamin makaranta ya riƙe ta don neman kuɗin fansa a wajen iyayenta, kuma da ya ga asirinsa zai toni, wai ya bata maganin ɓera ta ci ta mutu. Ina za mu je da wannan rayuwar?
Kuɗi, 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 kowa kuɗi, ko ana ha maza ko ana ha mata, ko ana so ko ba a so, talaka kuɗi, mai kuɗi kuɗi, ɗan birni kuɗi, ɗan ƙauye kuɗi, babba kuɗi, ƙarami kuɗi, malami kuɗi, jahili kuɗi, kowa sai yayi kuɗi. Ku kwantar da hankalinku. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi wannan alkiyama ba za ta tashi ba sai kuɗi sun cika wannan duniyar. Duk yadda mutane suke da son kuɗi da rowarsu da maitarsu, sai mutum ya zo yana ɗaukar jakar kuɗi yana neman wa zai karɓa. Wannan duk alama ce, sai Allah ya gama sa mana son su da maitarsu da bala'insu, sai kuma ya buɗe ƙofarsu. Wa idza aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa alaiha alqawlu fa dammarnaha tadmira. Allah ya ce duk lokacin da muke so mu tashi gari ko mu kashe al'umma ko mu dammara ta, sai mu antayo kuɗi cikinta. To in babu buƙatar su aka antaye su, babu wanda zai buƙace su ko ya neme su. Idan Allah yana so ka ci abinci sai ya jarabce ka da yunwa. In yana so ka zama mayan kuɗi sai ya jarabce ka da talauci. Sai ya sanya tunani da aƙida ta jari hujja a cikin al'umma. Kowa ba kuɗi ba mutunci, ba kuɗi ba zumunci, ba kuɗi ba abota, ba sani ba sabo. Wannan shine yanayin da muke ciki. Abin da baka taɓa ji ba ko a labari yau yana faruwa saboda neman abin duniya. A ƙasashenmu, a garuruwanmu, mu muke aiwatarwa da hannuwanmu. Da idona na ga an kama akuya, an sa laya a bakinta, ana sa allura irin ta makafi, zirmuƙeƙiyar nan allura tana kuka ana ɗinke mata baki don a samu kuɗi. To kuma an samu sai me? Wannan ita ce rayuwar da muke ciki. Wallahi mu shiga taitayinmu. Wallahi wannan rayuwa da muke ciki, bala'in da ke cikinta da tashin hankalinta ga mai imani ba kaɗan ba ne ba. Mun san cewa mun tunkari rami babu ji babu gani. Abin duk da muke gudanarwa ba shi Allah yake so mu gudanar ba. Ubangiji bai yi mu don mu kasance haka ba. Annabawa sun zo mana da saƙonni na shiriya, littattafan Allah sun bayyana mana gaskiya, amma mun yi kunnen uwar shegu, abin da muke so shi muke yi. To a ka'ida duk wanda ya abin da yake so zai ga abin da baya so. Duk wanda ya hau dokin zuciya zai kai shi kasuwar da na sani. Allah Maɗaukakin sarki ka kyautata halayyar mu. Allah ka tsare mana mutuncin mu, ka tsare mana addinin mu. Ubangiji ka tsare mu daga komawa baya bayan mun ci gaba. Ubangiji ka tsare mu daga dukkan abin da zai warware mana imanin mu. Allah ka kyautata ƙarshen al'amuran mu. Allah ka shiryar da mu cikin bayin ka shiryayyu. Allah ka datar da mu zuwa ga kyawawan ɗabi'u, domin babu mai shiryarwa babu mai datarwa zuwa gare su sai kai. Ubangiji ka nisanta mu daga munanan ɗabi'u, domin babu mai nisantawa daga su sai kai. Amsawarka ya Ubangiji, alkhairinka muke nema, muna neman tsari daga sharri, muna neman tsari daga fushinka ya Ubangiji. Allah ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Allah kada ka juyar da zukatanmu bayan ka shiryar da mu, lalle kai ne mai baiwa. Allah ka karɓa mana kyakkyawan mu a duniya, ka yafe mana kurakuranmu, ka ba mu kyakkyawa a duniya, ka ba mu kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Abdullahi dan Umar ya kasance a duk lokacin da yake so ya wa kansa da kansa wa'azi, sai ya tafi wani rusasshen waje, ko dai wani rusasshen katafaren gida na wani basarake, ko wani kufai rusasshe na wani babban attajiri, kai ko wani babban majalisi na wani babban malami da ya shahara. Sai je ya tsaya a wajen, sai ce ya kai wannan waje, gaya min ina mai kai yake a yau. Idan fada ce ta basarake, yau ina yake? Idan gida ne na wani katafaren attajiri, yau ina yake? Idan wata ƙatotuwar rumfar kasuwa ce da ake hada-hada, ina masu ita a yau? Idan wani gagarumin majalisi ne da wani malami ya ɗauki shekaru yana karantarwa, ina yake a yau? Ibn Umar sai ya fashe da kuka, sai ya dawo ya bawa kansa da kansa ansa. Kullu man alaiha fan. Kullu man alaiha fan. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ko ba daɗe ko ba jima za a tafi.
Allah ka ba mu sa'ar tafiya. Allah ka ji kan iyayenmu, ka ji kan magabatanmu, ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Wa qumu ila salatikum.